Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu cikin wannan tasha tamu mai inganci, wato Dace TV. Dace TV tasha ce wacce muka yi dace muka buɗe kuma a kan dace. Dace TV tasha ce wacce idan kana bibiyar ta kai ma kanka za ka yi dace. Dace TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin ban mamaki, abin ban dariya, wani sa'ilin har abin al'ajabi. To yau dai labarin namu zai ɗora ne akan shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood wacce ta yi shura kuma ta yi suna, wacce aka yi aurenta nan ba da daɗewa ba, sai kuma muka hango hotunanta ita da wani matashi yayin da ake raɗe-raɗi a kan su su biyun. To kai tsaye dai kafin mu je cikin labarin kai tsaye, sai ku samu ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yake ƙara ƙarfin gwiwar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Babu shakka an hango hotunan jaruma Ummi Rahab tare da wani babban jarumin masana'antar Kannywood wanda ake tunani ko kuma saurayinta ne a da kafin haɗuwarsu da Lilin Baba. Sai dai kuma waɗanda suke sun kasance maƙiya ne ga Ummi Rahab da kuma shi kanshi Lilin Baban. Dama sun kasance suna irin wannan abubuwa ne tun kafin ma Ummi Rahab ɗin ta samu nasarar shiga ɗakin mijin nata, wato Lilin Baba. Sun kasance suna hassada tare da tsegumi a tsakanin masoyan guda biyu tun kafin ma a ce za su fara sanin cewa za su auri junansu. Duba da yanayi na lokaci wanda a baya idan ba mu manta ba mun tabbatar da cewa Lilin Baba har ya haƙura da auren Ummi Rahab a bisa dalilai kamar haka. A bisa dalilan da wata ƙawarta ta jikinta yayin da ake raɗe-raɗin hakan, cewa ita ce nan ta samu ta ɗauko Ummi Rahab ba tare da ta sani ba a wani yanayi, kuma ta zo tana yaɗawa a duniya. Wannan al'amari ya dugunzuma tunanin Lilin Baba ƙwarai, domin kuwa ganin cewa matar da za ka aura ana yawo da ita a duniya tare da hotunan tsiraicinta. Wannan al'amari ya ba wa zuciyar Lilin Baba sanyi a bisa auren Ummi Rahab. Sai dai kuma da yake mutum ne shi mai hankali, bai ɗau wannan al'amari wani babban abu ba, sai ya bi a hankali domin ganin cewa ya warware, ya gano yadda matsalar take. Yana cikin bincike, yana cikin bincike ne ya gano cewa haƙiƙanin gaskiya Ummi Rahab ba ta da laifi, duba da yanayi na ba ma ta san ana ɗaukar bidiyon ba, kuma ba wai tsiraicinta ta fitar ba kamar yadda sauran jama'a suke faɗi, don dai kawai su ɓata mata suna ne. Kuma ba komai ne ya sa ake wa Ummi Rahab ɗin haka ba sai don ganin cewa ta samu wanda ake gani mai hannu da shuni. Ma'ana dai mai hannu da shuni, ma'ana mai yaren na Hausawa idan ka ji an faɗi haka to babu shakka mutum ne mai ɗan citta a hannunsa, ‘yan kuɗi a hannunsa, wanda aka ƙare ƙiyasi da kuma tunani don ganin cewa babu wanda matasa dai waɗanda suke a cikin masana'antar Kannywood na yanzu ba lallai ne a samu wanda ya kai wato shi Lilin Baban kuɗi ba. Wannan yanayi ne ya sa maƙiya suka fito suka yi cincirindo a dangane da Ummi Rahab ɗin don ganin cewa za ta auri wanda za ta huta. To wannan al'amari ya ba da citta wajen bayyana waɗannan hotuna da aka yi, domin kuwa ga shi nan an bayyana hotunan kamar haka. Irin yanayi na soyayya, sai dai kuma mu mun gama tunaninmu da kuma nazarinmu akan cewa gaskiya wannan hotuna idan ma ba haɗawa aka yi ba, to ya kasance tun kafin ma ta san za ta haɗu da Lilin Baba ne su fara soyayya har ta kai ga ta je ɗakin aka yi wannan hotuna. Sai yanzu kuma da yake maƙiyan dama sun taso su a gaba, yasa suke so su ga sun farraƙa kansu, duba da yanayi yanda suka ga sun yi wankan su na sallah can rangwaɗas, wanda al'amuransu komai ya yi daidai, to shine aka fito da waɗannan hotuna don ganin cewa an farraƙa tsakaninsu. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin shahararriyar tashar ta mai inganci, wato Dace TV. Sai ku ci gaba da yi mana comment da liking, ta nan ne kaɗai za ku ƙara ba mu gudunmowa da kuma ƙara ƙarfafa mana ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Ku ba mu amsa da abin da kuka samu, mun gode.